Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaisuwa ga malamanmu da kuma shehanai da sharifai baki ɗaya da 'yan uwa almajirai. Kwana biyu ba a ji mu ba saboda hidima da ya taso mana na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke yi duk shekara a Gyambu a cikin Mai Samari, garin Mai Samari. Wanda maulidi ne babba, muna yin shi a nan gidan shehinmu, wato Sheikh Bashir Mai Samari radiyallahu anhu. To shi yasa muka je, kuma wurin babu network kuma ba service dai gaba ɗaya. Shi yasa ba a ji mu ba, amma muna neman afuwan 'yan uwa. Da yawa wasu sun kikkira mu ba su ji mu ba. To lallai wurin babu network ne, shi yasa ba a ji mu ba. Ran Litinin muka dawo, muka ɗan dawo kuma da ɗan zazzaɓi, muka sha magani. Muka ɗan ji ƙarfin jiki dai, muka ce bari mu fito mu ci gaba da taimako kamar yadda muka saba yi bi'iznillahi ta'ala. To kafin nan mu ba da taimako, ya kamata mu dinga taɓa gefen wanda ya shafi dai bincike da kuma muhimmancinsa da ranaku kamar yadda aka sani, wanda za mu ce tambihi ne ƙarami yanzu za mu yi. Eh, lallai ya kamata 'yan uwa ku sani cewa kowane rana tana ɗauke da tauraronta wanda yake shine ɗali'in wannan rana. Eh, shine ɗali'in wannan rana. Eh, idan wannan ranan tauraron ya kasance nari ne, to kaga ita ma ranan nari ce. Idan kuma ma'i ce to, ko kuma hawa'i ko turabi, to ita ma ranan haka take. Sannan idan tauraron sa'idi ne, to ita ma ranan sa'idi ne, sa'idiya ce. Idan ko nahisa ce, to ita ma ranar nahisa ce. Haka kuma idan mumtazaji ne, wato zuljasadai ne, ita ma ranan haka take. To insha Allahu za mu dinga kawo muku dai karatun a hankali hankali. Lalle malaman, waton wannan ilimi na tauraro yana da muhimmanci ga almajirai masu aikin asararu su santa ƙwarai da gaske, saboda zai taimaka musu. Yanzu misali, in ka ga rana sa'idi ne kuma rana nari ne, to ka ga an kawo ma aiki ko za ka yi aiki, to ka san aikin da za ka yi a wannan rana. Ya kamata 'yan uwa almajirai su nema wannan ilimi saboda zai taimaka sosai. Lallai kuwa bi iznillahi ta'ala. Duk da dai akwai manyan littattafai sosai na malamai da suka kakkawo kuma suka yi bayani a kai. To bara mu tsawaita ba, nan gaba dai insha Allahu za a fara jin mu akan waɗannan bayani akan yadda ake ayyukan, duk da muna taɓa kaɗan kaɗan. Eh, lallai kuwa. Sannan za a ga wani kamar hatimi wanda za ku ga nan baƙaƙe a cikin hatimin guda bakwai. Akwai dal, akwai jin ƙarami, akwai shin mai ruwa, akwai sin gasasshe ko, akwai ɗamas hannu mai ɗigo, akwai ƙau, waton ƙau mai ru'un ƙa ƙarami, akwai zaira. Wanda za ku ga guda bakwai ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kun ga guda bakwai ne. To waɗannan harafan babu su a cikin Fatihatul Kitabi, wato a cikin sura na Fatiha in ka duba su ba za ka gan su ba.
Waɗannan harafai suna da ajaib sosai, ana tasarrufin su ta wurare da yawa. Kuma su ne tauraron ranaku, su ne harafai na ranaku guda bakwai da muke da shi. Za ku ga a saman hatimin an sa Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Sannan kuma a ƙasan harafan an sa Fardu, Jabbaru, Shakuru, Sabitu, Ɗahiru, Kabirun, Zakiyun. Za ku ga waton kowane rana in ran Lahadi ne to tauraron shi yana ɗaukan dal. Sannan kuma sunan Allah wannan ranar shi ne Fardu, ya Fardu. Sannan ranar Litinin yana ɗaukan jin ƙarami. Sannan sunan Allah na wannan ranar shi ne Jabbaru. Sannan ranar Talata yana ɗaukan shi mai ruwa. Sannan tauraron wannan ranar, sunan Allah wannan ranar shi ne Shakuru. Sannan ranar Laraba yana ɗaukan harafin sin gasasshe, sannan sunan Allah da yake ɗauka wannan ranar shi ne Sabitu. To ba za mu tsawaita ba, yana nan da yawa karatun, dole sai a hankali hankali. Wannan mun ɗan kwaɗaita wa mutane ne saboda lallai a nema ɗin biiznillahi ta'ala za mu ɗan ba da surukan shi kaɗan ne insha Allah. Idan mutum yana da wata muhimmiyar buƙata, sai ya karanta waton kowanne suna adadinsa a cikin ranansa. Sannan kuma shi mai buƙatar ya karanta wannan sunan Allah adadin sunansa har zuwa sati ɗaya. To insha Allahu buƙatarsa za ta biya. Misali, ranar Lahadi sai a karanta sunan Allah Fardu, sunan mai buƙata Isa, sai ya sake karanta shi, wato adadin Isan. Sai mu yi lissafi mu ga nawa ne adadin zai kama adadin. Sin 300, sannan ya, sannan ainun an baki kenan 70, sannan ya 10, sannan ya arama 10. To ga 300 ga 70, kun ga 370, ga kuma 10 ga 10, 20, zai kama 390. To sai kuma ka karanta ya Fardun 390. Lalle kuwa adadin sunan kan kenan. Bayan ka karanta, waton bayan ka karanta Fardun ɗin, bayan ka karanta Fardun ɗin ƙafa ɗaya, sai kuma ka karanta, in za ka yi karatun kuma ya Fardu za ka ce, ba iya Fardun ba, ya Fardu ƙafa ɗaya, sannan sai ka kuma ka karanta ya Fardun, ya Fardun adadin sunanka. Sannan kuma sai ka karanta ya Fardun adadin buƙatanka. Misali kuɗi kake so, mali, malu, kaga adadin ta ai 71 ne, minjaye, minjaye 40. Sannan sai ya in alif baƙi ɗaya, sai lanjaye 30, kaga 71 ka haɗa su. Bayan ka karanta adadin sunanka, sai kuma ka karanta adadin malu, waton kuɗi. Yawwa, haka za ka yi har zuwa sati ɗaya. To wannan sirrin mujarrabi ne biiznillahi ta'ala. Duk wanda ya shi zai mamaki. Kuma yanda ake yin ɗin, kamar misali ran Lahadi ka yi haka, to ranar Litinin fa, ranar Litinin fa, to sunan Allah Jabbaru za ka ɗauka. Ka yi ƙafa ɗaya, sannan sai ka yi adadin sunanka, sannan ka yi adadin buƙatanka. Sannan ranar Talata ma adadin Shakuru za ka ɗauka, ya Shakuru, ka yi ƙafa ɗaya, sannan ka yi adadin sunanka, kuma ka yi adadin buƙatanka. Kuma bayan haka, za ka ga nan hatimai nan, ga nan hatimin ranar Lahadi, ga nan na Litinin, ga kuma hatimin Talata, ga na Laraba, ga na Alhamis, ga na Juma'a, ga na Asabar. To kowane rana kafin ka yi wuridin za ka rubuta wannan sunan Allah ko ƙafa bakwai, ko in za ka iya ma ka rubuta adadin buƙatanka. Sannan sai ka rubuta hatimin ƙafa ɗaya, sai ka haɗa ka wanke ka sha. Inda hali ma za ka iya rubutawa da hatimin ko a ƙasa ko kuma ka sa a kan carbi.
Sai ka yi layan shi, washe gari ma ka sake rubuta ka sha, ka sake rubuta ka ɗaura akan carbi. To haka dai za ka yi inda hali. In kuma ba abu za ka iya rubuta akan carbin ba, to ka rubuta sunan Allah na wannan rana da kuma hatimin wannan rana, sai ka wanke ka sha. Sai kuma ka ci gaba da wurdi kamar yadda muka faɗa, kuma ka samu turare mai ƙamshi, musamman in ka san turaren ranaku. To in dai ka bi dokokin, ka bi ƙa'idan kamar yadda muka faɗa, to fa lallai za ka yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Wallahi sati ɗayan nan na yi buƙatan ka zai biya kowanne ne. Wannan malaman da asalin asalin malaman asararu suna roƙon Allah ta wannan hanya kuma suna samun biyan buƙata. Bi iznillahi ta'ala. To Allah ya taimake mu, har muka zo ƙarshe, masha Allah.